Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To a yau muna tare da Malam Yusha'u Albani. Akramakallahu, assalamu alaikum. Barka da shigowa. To masu kallo, kamar yadda duk inda ka shiga dai a kafafen yaɗa labarai, kowane ɓangare ne, conventional ne ko kuma na ainihin yanar gizo, za ka ga ana maganan ainihin America da abin da ta yi, ma'ana mulkin Donald Trump, ɗauke shugaban ƙasa na Venezuela da aka yi. To batuttuka dai suna ta wanzuwa a cikin al'umma, kowace ƙasa kuma kowansu masana suna faɗan albarkacin bakinsu. Waɗansu sun na ganin kawai dai Amurka tana da wata manufa ne, amma ba abin da ta ayyana shi ne dalilin da ya sa suka ainihin ɗauko shi wannan shugaban ƙasa ba. To ganin haka ya sa mu ma a Salinga TV muka ce bari mu shiga sahun tattauna wannan batutuka ga masana. Malam Yusha'u Albani, za mu iya cewa daidai gwargwado kuna fashin baƙi a kan al'amuran yau da kullum. Yaya kake kallon wannan lamari?
Wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, Allah na cewa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗancan kwanaki muna jujjuya su tsakanin mutane. Wato tarihi ne ke maimaita kanshi. Ba wani abin mamaki idan America ta yi irin wannan abu. Na farko dai ita ce super power a duniya.
A yau.
Yauwa, a yau kuma. Sannan mun taɓa magana wani program cewar za a zo addini ɗaya shi za a rinƙa yi a duniya. Kuma sarki ɗaya, shugaban ƙasa ɗaya ne na duniya.
Kuma kuɗi ɗaya.
Kuma kuɗi ɗaya.
Dama abubuwan nan guda uku. Eh, mun yi magana a kai.
Yawwa. To kaga ya fara faruwa, shi yanzu shugaban America shine sarkin duniya. Duk sauran fa da kake ganin su, wallahi kusan za a ce masu unguwanni ne.
To.
Ƙwarai kuwa, matsayin masu unguwanni haka za a ɗauke su. Sai kuma idan ka cire Rasha, ka cire China, ka cire wannan ƙasa 'yar ƙarama Koriya ta Arewa. Don ka cire waɗannan guda uku, to daga wazirai ne sai masu unguwanni. A Ingila, French, German, Italy su ne manya a Europe. To su waɗannan wazirai ne. Amma duk sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya kaf, Asiya ne, Turan ne, Afirka ne, ina ne, dukka gaba ɗaya masu unguwanni ne.
Wato in aka duba da ƙarfin tattalin arziki kenan da da power, eh.
Da power Na mulki da tattalin arziki, economy ita ce number one a America har yanzu a duniya. China tana bin ta, ita ce ta biyu. Saboda haka wannan ba wani abun mamaki a cikin tarihin America. Kullum ita America tana son a ta rinƙa juya duniya ne. Tun lokacin da aka yi the Second World War, ta jefa ma Japan Yaƙin duniya biyu, ta jefa ma Japan nuclear bomb.
Yaƙin duniya na biyu.
Ita Japan dama tana tare da Hitler. To amma matsalar da aka samu har America ta shiga yaƙin, ai ana ta yaƙin duniya lokacin America daga baya ta shiga. Saboda ita Japan ta je Los Angeles, ta je ta kai hari. Los Angeles kuma tana ganin a lokacin ita ce kusan ta biyu a state mai arziki a America, in ka cire su California. To saboda haka wannan shi ne dalilin da yasa America ta je ta jefa mata bomb a Hiroshima da Nagasaki abin nan. To wannan ya zamana cewar bayan haka ma ta zo ta mallake Japan ɗin. Don yanzu Japan ƙarƙashin America take. Kana ganin Korea ta abin nan, Taiwan tsibiri ne asali na Rasha, na China. To kwanan nan fa America ta saida ma Taiwan makamai na dala biliyan 2 da ɗigo. Biliyan 2 fa dollars, American dollars, har da wani abu. Don wai ta kare kanta.
Yanzu ma already now China ta ji ta rounding, ta kewaye ita ainihin Taiwan ɗin, tunda dama tsibirinta ne. To kaga ita kuma Japan tana cewa za ta taimaka ma Taiwan. To Japan tana da ƙarfi, to amma dai ba za ta kai America ba.
Super power.
Yawwa, kaga yadda na gaya ma nan, shi wannan yaron Koriya ta Arewa, saboda tsagerancin shi ne, kwanan nan ma da zai tafi China, abin da ya zai je China, sai da ya harba cikin satin nan da ya wuce, sai da ya harba wani missile ya razana 'yar uwar shi makwabciyar shi Koriya ta Arewa ta Kudu. To kaga shi ɗan lelen China ne da Rasha da Japan suna tare da shi ne, shi yasa yake ta tsallen kwaɗo, shi bai damu ba. To America na jin tsoron shi ba wai dan shi karan kanshi ba, a'a, saboda in ta Iyayen gidan shi.
wanda suke zagaye da shi.
To kaga in ka cire China, ka cire Rasha, ka cire Koriya ta Arewa, to dukkan sauran mutanen duniya masu unguwanni ne. In ka cire German, Ingila, French, Italy, wayannan su ne wazirai. Ƙawayen America ne, amma wazirai ne, don matakin su ma bai kai a ce wai matakin shugaban duniya ba a yadda ita America ta tsara abinta.
To ai ba a shugaba biyu a karaga ɗaya.
A'a.
Misali.
Ai misali, ba kowace ƙasa tana ji ita tana da shugabanta ba?
Na fahimta.
To ita a gurin, ina ga ma scientifical, a gurin America wa'annan wazirai ne, don da dama suna bin America. Annabi ya yi gaskiya, ya ce idan ƙarshen duniya ta zo, an talida amata rabbataha, uwar gijiya za ta haifi abin da za ta haifi baiwa, za ta haifi uwar gijiyanta.
Baiwa.
Bi ma'ana waɗanda da su ba kowace tsiya ba ne za su koma suke mulkin duniya, shine ake nufi. Ai Ingila ta na America, amma yanzu Ingila yarinyar America.
Ai duniyar rawan
‘Yan mata na gaba ya koma baya. To matsalar kenan. To shine za mu dawo kan maganar Trump. Wannan abin da Trump ya yi ba sabon abu ba ne. In baka manta ba, a program da muka yi, ina jin bai wuce wata 2 ba ma.
Me zai kai sati 8 kenan. Anya ya kai kuwa?
Bai ma kai wata 2.
Wanda muka yi, muka ba da labarin makamancin abin da ya yi ɗin nan ba?
Eh. Cewar ya taɓa zuwa ya sace shugaban wata ƙasa, wato Manuel de Noriega sunan shugaban ƙasar ne, ya je sace shi, ya tafi da aka kai shi America, can fa aka yi masa shari'a, aka kulle shi, yanda ka ga aka yi ma wannan na Venezuela haka aka masa. To za ka ga ai tarihi ke maimaita. Dan lokacin da muka yi wannan program, wasu ma za su yi mamaki, wai ya za a yi ƙasa na da ‘yancin kanta wani a ce a je a sace ta?
To ma mutum ya yi mamaki, yanzu gashi ya faru a lokacinsa ya gani.
Yawwa, har lokacin nake cewa ai ita America ne ta zanna a majalisanta ta Tsara wannan dokan, suka sa hannu, tana da ikon ta yi kutse a kowane ƙasa na duniya.
ta tsara wannan. Ka san dalilin yin wannan magana a lokacin farko farkon da ya ce zai kama Najeriya hari.
Eh, yawwa, to a lokacin.
Amma ai akwai diplomacy, suka ce ita America ta riga ta tsara duk wannan diplomacy ɗin, ta tsallake su, tana da wannan super power ɗin. Shine a lokacin da muka ka ba da labarin sace wancan shugaban ƙasan.
Tana da shi.
Ta ce kuma tana duk inda ta ga dama tana iya aikatawa. Gashi kuma
Ƙwarai sosai. Gashi nan, don mutane da yawa suna kira na waya za a yi a sace shugaban wani ƙasa. To gashi yanzu ai kun gani. Gashi nan it's reality, gashi nan a zahiri an gani. Kuma an kai shi jiya, ba jiya ne Lahadi ba? Ran Asabar aka je aka ɗauke shi. Da CIA da FBI suka haɗu. CIA sun shiga ƙasan a matsayin ma'aikata. Dama suna monitoring. Su suka gano asalin inda yake zaune a ƙasan. Saboda haka sun haɗu da FBI da CIA ɗin, sai suka je suka farma, harbe-harbe suka yi, an kashe mutane da yawa. Suka ‘yan ƙundumbalansu suka shiga cikin wurin, suka yi ta harbe-harbe, suka farfasa gurin ga maka. Suka yi ta harbe-harbe, suka kamo shi da shi da matan shi, suka kama. Suka tafi da shi, suka tafi da shi, yanzu yana New York. Yau ba Monday ba, yau ne dama aka ce za a kai shi a gurfanar da shi a kotu. Kuma ka ji wani abin takaici, Wai a yau ne Majalisar Ɗinkin Duniya wai za ta yi zama akan abin da Amerika ta yi ba daidai ba ne. To kuma wallahi akwai wani ana ce mai Ambassador Tahir, wani abun nan na abun nan shugaba ne na hulɗar diplomasiya, an ya zanna ƙasashe da yawa a duniya. Yana cewa to ai wannan zaman Majalisar Ɗinkin Duniya ba abin da za su iya.
To ai yawanci suna ma harsashen ko kuma suna faɗan ra'ayinsu dangane da wannan majalisa fa yanzu ko a baki ne.
A baki ne.
Yawwa, kawai dai kamar da kake yawan faɗa, Formality ne kawai.
Formality. To shine. To yanzu abin da ya faru shine Prime Minister na Spaniya ya soki Trump, America abin da ta yi nan, ya ce su ba za su yarda ba. Akwai ƙasashe biyar a kudancin America. Akwai Brazil, akwai Mexico, akwai Colombia, akwai Chile, akwai ƙasan nan wanda shugaban ƙasan shi ya fi kowa rashin kuɗi a duniya. To wannan ƙasan
Matalauci.
To shi ne wanda ya fi kowa talauci a cikin shugabannin ƙasan duniya. To shi ma wannan ƙasan ita ma su biyar sun yi Allah wadare, ba su yadda ba za su yadda da wannan abubuwan, to amma ba za su iya komai ba.
A to ai siyasa ce ko. Su faɗi albarkacin bakin su.
Ba za su iya komai ba. Dalili shine saboda ita America tana da mission. Mission da take da shi shine ta ce wai Venezuela wai suna shugaban ƙasan yana ji yana gani ya hana masu kai ƙwayoyi America, suna shigar musu da ƙwayoyi. To wallahi ƙarya ne, ba wai target ɗin ba wai ƙwayoyi ba ne. Target ɗin sun Venezuela suna da mai da yawa.
Ai abin tambaya a nan, idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta baba ne. Tunda a matsayina na shugaban ƙasa na san ƙasarka tana shigowa, ni kuma ba sai in kare ƙasa in hana shigowa ba, in hana ku shigo da shi.
Eh to suna cewa suna hana, amma tana ta hanyar ɓarawon hanyar sa suna ta bin hanyar smuggling ta wani da ta ɓarauniyar hanya misali suke.
Mai hankali duniya ba zai ɗauki wannan maganan ba, tunda kana super power a ce kuma ka rasa yadda zaka gano.
Eh to dole ana samun haka ne, amma dai target ɗin.
Amma dai wannan dai a hankali ya san ba dai shi
Eh to mission ɗin dai, target ɗin dai shine mai na Venezuela da take da shi da yawa, su kwashi man su yi abin da za su yi. Yanzu ma already now Trump ya ce su ne za su rinƙa kamfanonin America ita za ta rinƙa juya man ƙasan. Ka gane? Ka kula yadda muka yi magana akan Tinubu, shugaban Najeriya, cewar da America ta ce za ta kawo hari, na ce a yi, muka ce a yi ta addu'a. Muka ce ai abin da yasa take zuwa ba wai don ana kashe Kiristoci ba ne. Mission ɗinta, target ɗinta shine maganar ma'adanai, abin da ya shafi zinari da sauran ma'adanai da kuma crude oil shine ma dai gaba. In suka shiga su yi ko ina su mamaye, ya zama na cewar su suke juya ƙasan. To muka yi wannan magana da sauran. To kaga a wannan abin da ya faru a Venezuela, to wallahi ƙasashe na duniya sai sun yi taka tsantsan.
Sosai.
Muna cewa harin da aka kawo a Najeriya, aka kai harin da sanin gwamnati, har na ce ai wannan ma shine hanya mafi sauƙi, domin da Amerika ta yi niyyar ne direct ta shigo Najeriya. Da yanzu ba wannan magana ake yi ba.
Ko a ranar ma a cikin program wacce da ba wannan tattauna muke ba da wani
Yau shugaban ƙasar Uruguay. Uruguay.
Wancan ba?
Eh, Eh, matalaucin Uruguay.
Matalaucin ba? Ƙwarai kuwa.
To har da shi. To kaga abin da za a duba shi ne Amerika dama fa gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Shi Trump baya son Najeriya, gaskiyar magana.
Ka san wayansu sun fassara wannan magana cewa ba wai Najeriya ne ba, su shi naturally baya son blacks, saboda ai akwai abubuwa da dama, videos da aka dinga yayyankowa da wasu abubuwan tun kafin ma ya san zai zama shugaban ƙasa. Akwai wata interview da aka yi da wata 'yar jarida wanda ta abin nan da sauran shi, har ya ce kamar tana attacking ɗin shi ne ma da maka. So ka gane, yawanci sun tabbatar cewa kamar baya son dai launin Baƙin fata.
Eh, duk da haka, duk da baya son launin baƙin fatan, idan za a bi shi, duk da haka in za a bi shi ya gene.
Za a mishi biyayya.
Eh, ya gene, ai ɗan jari in jari hujja ne. To ba zai damu ba.
Ka san Oprah ta taɓa hira da shi, ya ce in ya ta ce mishi, "In ka zama shugaban ƙasa, me za ka fara?" Ya ce zai dakatar da zai China ne. Na kalli interview ɗin saboda suna shigo mana da kaza da wane ne da sauransu. Lokacin ma he was just 35 years, bai ma taɓa tunanin zai zama.
Ƙwarai sosai. To, shi kusan ba ma black kawai ba, baya son baƙi ne shi. In particularly, bai son baƙi.
Kuma su ne arziki.
To, ka gani? Kuma ka san cewar akwai ‘yar uwar shi da ta ce ta yi regret da ya zama cikin family ɗinsu? Domin an ce interview ma na secondary ma zama an zanna masa ne.
Daƙiƙi ke.
To, amma kuma wannan duka shi Allah abin da ya tsara shi yake kasancewa. Ba ilimi ke sa a yi kuɗi ba, ba ilimi ke sa a yi mulki ba.
Amma in ka lura, ban katse ka ba, shi kamar da kace ɗan jari hujja ne. Shi ne fa yanzu yake ƙoƙarin kawo sauyin a bar amfani da kuɗin takarda a duniya. Kusan yana da hannu a cikin jagorancin haka a koma amfani da cryptocurrency. Saboda shi harkarsa ce.
To ba ɗan To ba ɗan jari hujja ba ne?
Saboda yana da crypton kanshi.
Ai ɗan jari hujja ne. Ka san Allah na da hikimomin shi da yawa. Ba dole ba ne in ya baka ilimi ya baka kuɗi. Ba dole ba ne in ya baka mulki ya baka kuɗi. Ba dole ba ne in ya baka kuɗi kuma ya baka mulki. Majority ma shugabannin duniya ‘ya'yan ƙauye ne, talakawa su suke shugabancin duniya. To, don haka idan ka ga mutum yana da kuɗi yana ta hanƙoron mulki ya zama sarki shugaba, wallahi ba zai zama ba. Saboda shi Allah ya tsara. To da ya baka kuɗin baka gode ba?
Gaskiya ne.
Eh? To saboda haka ba lalle ba ne in baka kuɗi a baka mulki. Sai ka taimaka wa wasu su su zama shugabanni wanda Allah yake so su zama. Kuma duk shugaban duniya da kake gani ba masu ilimi ba ne. Wai ilimi can a ce ilimi kamar a ce wani professor ne wai ba.
Ba ma ko ta wannan ko ta masu kuɗi ma, musamman ma masu kuɗi yanzu na duniya ko magana ma masu kuɗin crypto, yawancin ka dubi tarihin su zaka ga yawanci ba su ma yi tsaya sun yi
Amma ai shi ne ai. Mai Facebook ai bai gama secondary. Ya fara wannan abubuwan ya watsar da makarantar. Ka gani? Bill Gates shi ma haka ne. To kaga mafi yawanci ba su da yawa masu ilimi su dogon karatu kuma suna da kuɗi. Ba su da yawa a duniya. Mu dai a nan ƙasar, alhamdulillah, muna da guda, Aliko Dangote.
Ya yi karatu.
Shi ya kai ga digiri. Dan a Masar ya yi digiri. To shi ya kai digiri. Amma gaskiya masu kuɗin duniya ba masu ilimi ba.
Amma Malam Yusha'u Albani, bari mu duba wannan batu na sace wannan shugaban ƙasa. Ba ka gani zai iya zama barazana ne ga sauran ƙananan ƙasashe na duniya? Komai na iya faruwa idan Amerika ta leƙa ta leƙo ta ga suna da abin da za su yi, suna iya ƙirƙiro wani abin kuma.
To bari in gaya maka, wallahi Najeriya in ba tashi da addu'a ba, in ba tashi addu'a ba, wallahi wallahi abin da ya samu Venezuela zai same ta.
Wato har yanzu yana nan da target ɗin shi na Najeriya.
Zai same ta. A'udhu billahi. Muna da mai a dankare. Yanzu man da muke da shi ma a in between tafkin Chad da Najeriya ya fi na Niger Delta yawa. Yaja Mustapha yana cewa akwai wani sinadari a Yobe State. Duk duniya yanzu ba sinadarin da ya kai shi tsada. Yana nan a makare a Yobe State, gaba ɗaya yana makare.
Akwai wani policy ne ko doka ta duniya da ce ƙasa ba za ta iya amfani da albarkokin da Allah ya bata ba sai an bi ta wani diplomasiya ne? Akwai wannan dokan ne?
Babu dokan, amma kuma America sun tsara dokan. To tunda su ne sarakunan duniya, dole a bi su a haka.
Ca nake dokan ne na America wancan ya shafi kamar makamashi ne wanda za a iya amfani da shi wurin ƙera nukiliya, shi ne in aka ce ƙasa tana da shi ba a bata dama ta
Wannan doka ne na duniya, ba na America kawai ba. An haɗu ne a duniya aka yi cewar ana so a taƙaita watsuwar nuclear bomb. Akwai nuclear na lantarki wanda nan ake amfani da shi under technology. To amma duk wanda ƙasar da ta ce za ta tsara nuclear, ko da ta ce na technology ne, na lantarki ne don ƙaruwan abu, za su ce a wancan ne. Saboda dalili shine Rasha, America tana da wajen 4,000 da wani abu, Rasha ma ta sha gabanta. Nata going to 5,000, 5,000 na Rasha. To kaga su ne wanda suke da shi da yawa. Amma Isra'ila tana da over 200 nuclear bombs. Sannan su wannan India tana da shi, Pakistan tana da shi. To ba a son yawar. To yanzu kana ganin Saudi Arabia sun cire dala biliyan 500.
Yanzu haka maganar da ake.
Eh, sun ba wa Trump, America, za a fara musu aikin nuclear bomb su ma. Dala fa biliyan 500 za a fara musu aikin nuclear bomb. To kaga duka duniyan ta zama jarin hujja ne. To ka san yanzu kuma gashi ka san Dubai ake, ita ce kusan ake zuwa wayewa da abin. To ina wancan ginin da Saudi Arabia suke yi cewar Za ta kai sabuwar duniya, ta kai New York har sau 33 girmanta.
Sabuwar duniya.
To kuma ba da irin kuɗi haka za a amfani a wurin ba.
Dama ya faɗi. To ai kaga maganar mu ta shigo kenan. Shi yasa na ce maka mutanen nan suna lissafin gobe ne. Ba yanzu suke abun nan ba.
Gobe.
Saudiya sun ce ba da saboda sun san takardan kuɗin takarda zai shuɗe. To shi yasa ai lokacin aka ce duk abin da za a yi amfani da shi a wannan sabuwar duniyar, crypto ne za a yi amfani da shi.
Yawwa, to.
Kaga shi yasa America kuma take shugaban nan yanzu yake ƙara ainihin jagoranta ƙaimi a gurin lalle lalle a kauda ainihin kuɗin takarda. Kuma sun san dalar su ya ma rushe, ba za a ce ba zai rushe ba ne. Saboda kawai lokaci ake jira. Second ɗin ne kawai yanzu na kita yana kaiwa sun sani. To shi yasa suke ganin cewa to gara a ce sun jagoranci harkar shi wannan harkar cryptocurrency ɗin nan, ko da ma an duniyar ta canza, still dai su ɗin ne.
Ai za ta canza saboda mai fetur da ake sai da shi a duniya, ai mun faɗa tun long time ago, tun kusan shekara 8 da suka wuce zuwa 9, mun ce zai ƙare a duniya. Dole ne a nemo hanyoyin da kuɗaɗe za su rinƙa shiga. Saudiya ta nemo hanyar kuɗaɗen da za su rinƙa, ko da mai ya ƙare ba ta da matsala. To yanzu kaga Dubai ita ne take idon duniya yanzu. To yanzu shugabannin Dubai sun je sun sayi wasu daga cikin shugabannin Yemen su kai wa wannan ginin da Saudiya take yi na sabon duniya, su je su tarwatsa abubuwan da take yi. Yanzu an kama su, suka fallasa gaba ɗaya. Yanzu akwai wani yaƙi ma da yake so ya tashi tsakanin Saudiya da Dubai a kai. Saboda kaga idan aka wancan, to duk duniya fa babu wani wata duniya sabuwa sai wannan.
Kuma zai zama zai zama Commercial center ne.
Kaga Dubai za ta koma ƙauye.
Dan ka ai ran nan mun nuna yadda ake ta ginin. Gini yanda zai ci wajen shekaru 10 fa.
To ka gani? To kaga Dubai za ta zama ƙauye. Duk hada-hadan da ake zuwa za a juya a koma Saudi Arabia. To shine yanzu wani takaddama ya shiga tsakaninsu. To abin da mu dawo kan maganar Trump. Kaga Najeriya nan da muke magana, Tinubu muna jan hankalin shi da cabinet nashi. In bai zai ji ba, ku je ku gaya masa. Kaga maganar adalci da muke yi. Yanzu abubuwan da muka ba da shawara, alhamdulillah, gwamnatin tarayya ta fitar da naira biliyan 100 akan za a gyara aikin ɗan sanda.
Ai ina so dama za mu yi wani program na musamman akai, domin na yi hira da ɗan sanda, ya ce gaskiya su kan alhamdulillah. Dan yanzu ya ce min ƙaramin albashin ɗan sanda ƙarami shine kusan 100,000 da wani abu. Na ce to kaga an ɗan kamo hanya.
An kama hanya. To wannan dala biliyan 100 mu muna ganin ya yi kaɗan. Amma dai ya zama wannan shi somin taɓi ne na aikin, ba wai shi ne za a dogara a ce an ba da dala biliyan 100 ba. Saboda na sha gaya maka cewar idan ba a gyara aikin ɗan sanda ba, komai zai tarwatse a ƙasar nan. Don da an gyara aikin ɗan sanda, wallahi su kidnapping su waye duk ba za a same su.
Guri biyu ne ya kamata a gyara sosai. Maganar aikin ɗan sanda da kuma ɓangaren shari'a. Kaga ɓangaren shari'a.
To ai judiciary ana ba su kuɗi.
To.
Ai judiciary ana ba su kuɗi.
To amma ana abin da ya kamata.
Ina zuwa. Eh?
Abin da ya kamata.
Bari in gaya maka.
Duk dai ba shi
Ina zuwa judiciary, ina zuwa. Alƙalin ba sai an kawo mai laifi zai shari'a ba. In ba kawo mai laifin ba, ya je zanna a ofis kawai ba. To ai ba a son ma a kawo mai laifi ne, balle ma a ce a je a yi shari'a. Saboda haka the fact abin da za a yi gyara shi ne aikin ɗan sanda. Aikin ɗan sandan shi za a fara gyarawa. Saboda haka a gyara aikin kuma a gyara ɗan sandan. Wannan 300 da muka ce a bawa mafi ƙanƙantan ƙaramin ɗan sanda, a bashi 300,000 salary, wannan fa ba wai mun ce shine iyaka ba, a'a.
A fara ne, ya kamata ne a ce ɗan sanda, ƙaramin ɗan sanda, a ce albashin shi yana kaiwa wajen kusan miliyan 1. 1 million fa.
Eh, a to 1 million me zai mishi in aka duba nauyin aikin ɗan sanda, ko miliyan 5 ka ba ɗan ƙaramin ɗan sanda baka biya shi ba.
To, ai shine An sani, amma a tunda ka san matsalan ne na gwamnati, dukkan ministry ɗin da gwamnati ta zo ta ƙara musu wani abu, the other ministries sai su zo su ma su kama hauka, a yi ta ce su ma sai an abin nan da sauran. To ana duba menene mafi cancanta a hannu, wanda shine yafi, wanda yafi zama very important. Yanzu wallahi wallahi ina gaya ma, da a ce an gyara aikin ɗan sanda, kaga wannan kashe-kashe da kame duk ba za ka gan shi ba.
Na sosai.
Balle yanzu me ya kai 'yan soja shiga aikin ɗan sanda? Me ya dalili? Ai saboda abubuwan ya lalace ne. Soja dama shi tsaron ƙasa zai yi. Me zai kai soja wai waje yana operation? Ba wani dalili ai. It's not a civil war ai. Ba yaƙi ba ne na ƙasa da ƙasa. Wasu 'yan tsirari ne fa. Ka gani? Wannan duk ayyuka ne na 'yan sanda. To da an gyara aikin 'yan sanda, duk wannan zai faru?
Babu.
Ba zai faru ba. Saboda haka wallahi wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah. Kar ka zo a duniya ana ma algeta, ga security suna bin ka, kana jin daɗi, kana harkanka da ka yi aure, ga mata, ga waye, kana ta kolewanka. Kawai ka tsinci kan mutum ya tsinci kanshi a gadon jahannama ran kiyama.
Allah shi kyauta.
Kuma no going back.
Allah shi
Ka gani? To abin da ake jin tsoro kenan. To yanzu Tinubu ya yi ƙoƙari, ya ƙoƙarin magana gyara aikin ɗan sanda. To sannan ya yi ƙoƙarin kawo sauƙin farashin kaya. Don ka san sai da kayan Najeriya, farashin sai da ya zama kashi ƙaruwan kashi 34%. Wanda idan kashi 4 ma ya ƙaru bisa ɗari, bala'i ne a ƙasa.
Hukuma ne sosai sosai.
To yanzu Tinubu ya yi ƙoƙari an rage wannan kashi 30 bisa ɗarin, ya dawo yanzu kashi 14 ne. To muna son a rage, a rage, ya zama ma zero ne, babu wannan. Sannan bayan haka, maganan kuɗi da muke muna ga ma gwamnati, wallahi wallahi kuna son ku ƙara sake zama sakan tunuwa, wallahi wallahi in ba ku saki kuɗi ba, wallahi duk gwamnonin da suke zuwa su taro muku aikin banza ne. Dare ɗaya Allah zai tarwatsa ku. Wallahi ku saki kuɗi a hannun mutane. Ba kuɗi, Alhaji.
Gaskiya ne.
Babu kuɗi, mutane ba su da kuɗi. Kowa na kukan kuɗi, kowa da ka sani kukan kuɗi yake. Wani abokina ya tafi ƙauyensu, ya je ƙanwan mahaifiyar shi ta rasu, ƙanwan mahaifiyar, ya je ɗakinsa ya rushe gaba ɗaya, suna cikin wani wani kango ne haka, shi ma kango yana ƙoƙarin rushewa.
Yanayi.
Ya ce ya rasa yanda zai yi, da yana da abin da zai kama sai da ya kama ya abin nan. To duk irin wayannan ne, kuɗi bai generating hannun mutane. Kuna ta ba gwamnoni kuɗi, kuna ba sanatoci, kuna ba 'yan majalisa. An ce muku suna ba talaka ne? Kai Tinubu, ka san yanda za ka yi kuɗin nan fa ya zo gurin talaka. Wallahi wallahi kun na rantse muku da Allah, wallahi ba za ku sake mulki ba muddin kuka bar mu a cikin wannan hali. Wallahi ka ji, na rantse ma da Allah. Ba zan yi kafara.
Allah ne zai ɗauki mataki ko
Allah ne zai ɗauka.
To alhamdulillah, Allah shi kyauta. Masu kallon mu, mun dai ji abubuwan da muka tattauna a cikin wannan shiri, tun daga maganar ainihin kama shugaban ƙasar Venezuela da kuma shawarwari da aka ba gwamnatocin Najeriya, a ko in ce gwamnatin Najeriya, kuma da yaba mata da aka yi akan maganar gyara, an fara gyara ainihin ɗan sanda, wanda yake shine almuhim, domin ɗan sanda shine kusa da ainihin al'umma. To muna fata wannan gyara da aka fara zai ɗauri, wata rana mu ji a ce ƙaramin ɗan sanda yana karɓar naira 500,000.
1 million, 1 million.
Yawwa, to yana karɓar miliyan 1, shine salaryn ƙaramin abun nan, ya zama kuma miliyan 1 nan zai ishe shi har wani wata ma ya zo, domin ba a ƙara maka, ba a ƙara albashi ba ne, kuma ya zama kuma abinci ya hau. To muna fata dai kuma dai menene ya zama dai ana adalci a bainar al'umma, da fata Allah shi taimake mu. Akramakallah, mun gode ƙwarai da gaske. A kasance tare da mu a cikin wani shiri, a shiri na gaba. Assalamu alaikum.